Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 31 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar Firaministan Japan Sanae Takaichi ta samu gagarumin rinjaye a majalisar dokokin ƙasar bayan zaɓen da aka yi a yau. Firaministan ƙasar Thailand mai ci ya yi kirarin samun nasara bayan ƙuri'un farko da aka ƙirga sun nuna cewa yana kan gaba da rata mai yawa a babban zaɓen ƙasar. Mutum huɗu sun mutu sakamakon ambaliya a yankin arewacin ƙasar Morocco. To ko kun san abin da ya kamata mai juna biyu ta yi kan sha'awar cin wasu abubuwan da ba abinci ba?
Barkono dai ba za mu iya cewa ga asalin abu sinadarin da yake kara wa jiki ba, amma za ka samu mace tana son yin wannan. Har kananzir mun samu labarin akwai wata mace da ta zo, ita kawai so take ta ji ta ci abu da yake nan da kananzir.
To muna ɗauke da ƙarin bayani a filinmu na Lafiya Zinariya. Tumuna kuma ɗauke da filin hikaya ta inda za mu kawo muku karatun labarin furen juji, amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Ministar wato Prime Minister Japan Sanae Takaichi ta samu gagarumin rinjaye a babban zaɓen ƙasar da aka gudanar a yau, inda tun farko aka yi kiyasin cewa kawancen gwamnatinta za ta samu kashi 2 bisa 3 na kujerun majalisar dokokin ƙasar. Wannan sakamakon da zai baiwa Mr. Takaichi damar gudanar da ayyukanta ba tare da fuskantar wata turjiya daga majalisar dokokin ba.
Ms. Takaichi has promised increased government spending.
Wakilin BBC ta ce Mr. Takaichi ta yi alƙawarin ƙara yawan kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa tare kuma da rage haraji, amma masu suka sun ce hakan na iya haifar da taɓarɓarewar tattalin arziki a ƙasar ta Japan. Firaministar dai ta kulla alaƙa ta kudda kudda shugaba Donald Trump na Amurka, wanda ya mara mata baya a ranar Juma'a, amma matsayar da ta ɗauka akan Taiwan ya haifar da baraka alakarta da China, wadda ita ce babbar abokiyar cinikayyar Tokyo. Firaministan ƙasar Thailand mai ci ya yi kirarin samun nasara bayan ƙuri'un farko da aka ƙirga sun nuna cewa yana kan gaba a zaɓen babban zaɓen ƙasar. Sakamakon farko da ya nuna cewa jam'iyyar Firaministan na gaban jam'iyyar adawa ta People's Party, wanda shugabanta ya riga ya amince da shan kaye.
The party, which won the election 3 years ago but was blocked
Wakilin BBC ya ce jam'iyyar wadda ta lashe wato zaɓe shekaru 3 da suka gabata kuma aka hana ta kafa gwamnati ta samu kanta a mataki na biyu bayan shan kaye a hannun jam'iyyar masu ra'ayin mazan jiya na Prime Minister. Da yake magana bayan wato da manema labarai, Prime Minister ya ce yana fatan ci gaba da gudanar da mulki tare da majalisar ministoci mai ƙarfi. An da kira zaɓen ne bayan da gwamnatocin haɗin gwiwa da dama suka ruguje yayin da ake rikicin kan iyaka da Cambodia ke ƙara ƙamari. Bayanan da ma'aikatar shari'ar Amurka ta fitar a kwana-kwanan nan sun nuna cewa Andrew Mountbatten Windsor ya yi musayar bayanan sirri da Jeffrey Epstein da gangan lokacin da yake a matsayin wakilin kasuwanci na Birtaniya a tsakanin shekara ta 2010 zuwa 2011. Sakonnin imel daga sabon rukunin bayanan Epstein da aka fitar sun nuna cewa dan uwan Sarki Charles ya ba da cikakkun bayanai na sirri kan damammakin saka hannun jari a Afghanistan wanda gwamnatin Birtaniya ke baiwa tallafi. Ya kuma ba da rahotanni daga ziyarar da ya kai China da Singapore da Vietnam, inda ya tafi tare da abokan hulɗar attajirin wanda aka samu da aikata laifukan lalata. Dokokin gwamnati dai sun ce wakilan kasuwanci suna da alhakin tabbatar da sirri kan bayanan kasuwanci ko kuma na siyasa. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'ai a ƙasar Morocco sun ce wani mutum da 'ya'yansa uku, ciki har da mai shekara 2, sun mutu bayan ambaliyar ruwa ta yi awon gaba da motar da suke ciki a arewacin ƙasar. Tawagar masu aikin ceto dai sun gano gawakin wata matashiya da wani yaro a ranar Asabar, yayin da aka samu gawar mutumin mai shekaru 30 da kuma wani yaro a yau Lahadi. Fiye da mutum 150 ne dai aka kwashe daga garuruwa da dama a arewa maso gabashin ƙasar bayan mamakon ruwan sama da aka kwashe makonni ana yi a yankin. An sako wani fitaccen ɗan siyasar ƙasar Venezuela, Juan Pablo Guanipa, wanda shine shahararren ɗan siyasa na baya-bayanan da aka saka daga kurkuku bayan da Amurka ta tsige shugaban ƙasar wato Nicolas Maduro. Mr. Guanipa, wanda aka kama a watan Mayun bara, ya kasance abokin tarayyar shugabar 'yan adawa Maria Corina Machado.
Juan Pablo Guanipa, a former vice president of the National Assembly.
Wakilin BBC ya ce Juan Pablo Guanipa, tsohon mataimakin shugaban majalisar dokokin ƙasar, ya shiga ɓuya ne bayan an zarge shi da ta'addanci da kuma cin amanar ƙasa bayan ƙalubalantar sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2024.
Ɗaruruwan iyalai dai na ci gaba da jiran sauran mutanen da za a sako bayan gwamnatin wucin gadi ta yi alkawarin yin hakan. Akasarin su da an ɗaure su ne a gidan yari sakamakon adawa da mulkin kama karya na Mr. Maduro, wanda a yanzu haka yake ɗaure a kurkuku a birnin New York bisa zargin safarar miyagun ƙwayoyi. Lokacin labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai filinmu na Lafiya Zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin wani shirin na Lafiya Zinariya tare da ni Habiba Adamu daga nan sashen Hausa na BBC. Kuma me ya kamata mai juna biyu ta yi kan sha'awar cin wasu abubuwan da ba abinci ba? Kuma waɗanne illoli hakan ka iya jinyo mata da jaririnta? To kafin mu je ga hira da likita kan maudu'in da za mu tattauna a shirin na wannan makon, abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa ta yi mana nazari kan wannan batu. Gare ki, Aisha.
Shafin intanet na Health Direct mallakar gwamnatin Australia ya bayyana kwaɗayin cin wasu abubuwa da ba abinci ba a matsayin wata lalura da ya kamata a ga likita, musamman idan aka ɗauki wata guda ana yi. Matsalar wadda ta shafi cin abinci an fi samun ta ne a tsakanin mata masu juna biyu da kuma ƙananan yara. Inda shafin ya ƙara da cewa masu wannan matsalar na cin abubuwa da dama da suka hada da ƙasa,
Laka,
da takarda, da ƙanƙara, da ƙarfe da kuma fenti. Sakamakon yanayin da a likitance ake ce masa
Pica.
Ko da ke a cewar shafin masana ba su kai ga gano abin da ke haddasa wannan matsala ba a tsakanin ɗan adam. Amma bincike ya nuna cewa wasu sun fi wasu haɗarin samun wannan matsala, kuma ta fi bayyana ga mutanen da ke da ƙarancin wasu sinadarai a jiki, wato sinadarin iron da magnesium da kuma zinc. Shafin da ke bayar da bayanai kan kiwon lafiya ya kuma ƙara da cewa an fi samun matsalar a tsakanin mata masu juna biyu, wanda kila hakan baya rasa nasaba da matsalar ƙarancin jini da suke fuskanta sakamakon ƙarancin sinadarin iron. Muhimmin alamun cewa mace ko yaro na fama da wannan matsala ita ce jin sha'awar cin abubuwa da ba abinci ba ne. Sannan masu wannan matsala ta
Pica
a mafi yawancin lokuta suna jin sha'awar cin abu guda ɗaya ne, duk da cewa akan samu wasu da ke sha'awar cin fiye da abu guda. Sai dai a cewar shafin, cin irin waɗannan abubuwa da ba abinci ba na janyo wasu matsalolin kiwon lafiya kamar cushewar hanji da wasu matsaloli da suka shafi ciki ko lalata haƙori saboda gutsura abu mai ƙarfi ko kuma shaƙewa saboda haɗiyar wani abu. Ga misali, cin ƙasa kan sa a ci guba wanda zai iya kaiwa ga samun ƙwayoyin cuta. Kuma idan yaro ko babba ya ci guba, wasu daga cikin alamomin hakan su ne ciwon ciki da amai, numfashi da ƙyar ko tafiyar ruwa, da samun ƙuraje a fata da jin raɗaɗi a leɓe ko harshe ko kuma maƙogwaro. Sai dai a cikin bayanan an kuma bayar da shawarar garzayawa wurin likita idan mace ko yaro na fuskantar wasu daga cikin waɗannan alamomi. Kuma zuwa asibiti ne fi dacewa domin a tabbatar da abin da ke damun mace ko kuma yaro. Inda kafar ta yi ƙarin haske da cewa yana da wuya a gano mai irin wannan matsala ta
Pica
saboda gudun tsangwama na sanyawa suna yi a ɓoye. Don haka yana da kyau a shaidawa likita idan mai juna biyu ko yaro na sha'awar cin abubuwa da ba abinci ba. Haka kuma babu wata hanya guda ta magance matsalar, sai dai ya danganta da abin da ke janyo sha'awar cin abubuwan da ba abinci ba. Sannan ga waɗanda ƙarancin wani sinadari ne ya janyo shi, ga misali ƙarancin iron, to likita zai iya bayar da abin da zai taimaka wajen cike giɓin sinadarin ko kuma a sanar da mace irin abincin da ya kamata ta rinƙa ci.
Ta wata tsarabar da shirin Lafiya Zinariya ya zo muku da ita daga jihar Gombe a arewacin Najeriya shine hira da wata likita kan batun da muke tattaunawa a yau, kuma ta gabatar da kanta ne kamar haka.
Sunana Dorcas Chiroma, likita ce ta fannin mata, musamman ma mata masu ciki.
Kuma ina neman ƙwarewa ne a wannan fanni da ya shafi mata a nan asibitin tarayya na koyarwa na da yake nan jihar Gombe.
To likita, mata musamman masu ciki sukan ji sha'awar abubuwa, shin me ke janyo haka?
Ok, abin da yake janyowa haka abu ne wanda muke kira pica a turance. Wato abu ne wanda mace kawai za ta ji tana son cin wani abu, kuma yawanci wa'annan abubuwan da mata suke son ci a wannan lokacin abubuwa ne wanda ba su da ma tasiri a jikinsu, wanda ba abin da za su ƙara musu, shine pica. Misali, kamar ka ga mace tana son cin ƙasa, ko farar ƙasa, ko irin ƙasa da muka sani, ko ka ga mace kawai ta zauna tana ta lasan barkono. Barkono dai ba za mu iya cewa ga asalin abu sinadarin da yake karawa jiki ba, amma za ka samu mace tana son yin wannan. Wasu kan ma har su so su ɗanɗani su har kananzir. Mun samu labarin akwai wata mace da ta zo wanda da muka yi tambaya muka samu ita kawai so take ta ɗanɗana ta ji ta ci abu da yake nan da kananzir. So duk wannan shine muke kira pica, wanda kuma shi bayi da amfani, ba abin da yake ginawa a jikin mace, kuma sai a same su suna son irin waɗannan abubuwa.
To kamar likita, zaki ga wani lokaci ba abubuwa ba ne da suka shafi ko ƙasa ko na abu. Wani lokaci zaki ga mace mai ciki tana kwaɗayin abincin makota ko ta girka nata, wani lokaci a'a balangu take so, wani lokaci tsire, wani lokaci cikin dare ma tashi ta da mijin ya nemi mata wani abin da sai ya fita ya sha wahala kafin ya samu. Wani lokaci kuma yana kawo mata ci ba ta ci. Duk me ke janyo haka?
Ba shakka mata suna samun haka, kuma yawanci abubuwan nan da suke faruwa da su suma ba da son ransu ba ne, amma yanayi ne da ya shafi ciki. Banda wa'annan abubuwa da na lissafto wanda zaka iya samun mace tana son cin wa'annan abubuwan da kuma ba sa gina mata jiki ko ba sa kawowa amfani ga jikinta, tana iya neman wasu abubuwan ma da suke da amfani a jikinta, wanda yau sai ta ji tana son cin wani abu kamar haka, wanda kuma ba lokacin da ta samu ba lallai ta ci ba, kuma ta ji ba ta so. Duk wani abun ba wani abu ba ne, ya shafi yanayi ne na ciki, ya shafi kuma sinadarai da suke, zan ce, kwakwalwar mace wanda muke kira hormones, wanda su ne suke kawo mata irin wa'annan abubuwan. Tana son jin ƙanshin wannan abincin, ba ta son jin ƙanshi, ba ta son cin abin da ita ta girka, sai dai abin da makwabciyarta ta girka, ko kuma idan ana dafa wani abu a kusa da ita ba ta son jin shi. Duk wannan yanayi ne da ya shafi ciki, yanayi ne kuma da ya shafi sinadaran da suke kamar su ne suke da suke ake samun su a kwakwalwan mace, wanda su ne suke sa ta yin wa'annan abubuwa.
Kamar a wani mataki ne na ciki aka fi samun irin haka ga mai juna biyu?
An fi samu ne a watanni na uku na fari a ciki. Abinda muke kira first trimester, yawanci a lokacin ne mace take samun irin wa'annan. Wata in ta wuce wannan trimester ya ka samu ba za ta sake samun irin wa'annan damuwa ba. Wasu mata kalilan daga cikinsu har su aihu suna samun irin wannan. To an fi samun shi ne a wayannan watanni ɗaya, biyu, uku na fari na cikin mace. Kuma lokaci ne da yawanci a lokacin ne abubuwa da yawa suna faruwa, canji daban-daban a jikin mace da ya shafi yanayin cin abincinta, yanayin girman cikin. A lokacin ne ma yaron ake siffanta shi a cikinta. To a wannan lokacin jiki yana buƙatan abubuwa da yawa. To kuma a lokacin ne kuma wa'annan sinadaran su ma suna nan da yawa a cikin jininta, su ne suke bata, suke sa ta take duk wa'annan abubuwan, ko da ba ta son yin su, wani ma bata san ta yi su ba ma a wannan lokacin.
To likita, da kika yi magana sinadarai, akwai sinadarin iron da ake cewa yana da muhimmanci. Shin menene muhimmancin shi wannan sinadari na iron ga mace mai juna biyu?
Ba shakka iron ɗin yana da muhimmanci, domin iron ɗin nan ne ake samu a jinin mace ko da ma ba ta da ciki. Kowa yanayin iron ɗin ana samu a jini ne. A mace mai ciki akwai kamar a ce mutane biyu ne a jikinta. Ita tana buƙatan gina jiki, abin da take ɗauke da yana buƙatan gina jiki. Wannan iron ɗin ne yake taimako.
Saboda da shi ne za ta samu yawan jinin da take buƙata domin kanta da kuma cikin da take ɗauke da shi. So shi wannan iron ɗin ana samun shi a jinin mace mai ciki, wanda kuma a lokacin bukatan shi yana ƙaruwa a ciki, so yana da amfani. Wannan faika da muka yi magana daga fari, abin da ma yake janyo faika yawanci shine ƙarancin iron ɗin nan a jinin jiki, wanda zai kai ga ƙarancin jini gaba ɗaya, saboda iron ɗin ne ake amfani da shi wajen sarrafa jini a jikin mutum. Kuma kowa ya san amfanin jini a jikin mutum, musamman ma mace mai ciki, saboda a jini take samun oxygen da take buƙata, iska. Kuma a jikin jini duk wani magani da ta sha zai mata amfani, zai yi ma abin da take ɗauke da shi amfani. Kuma a jikin jinin duk da haka duk wani abin da jariri yake buƙata yake samu. In aka samu ƙarancin wannan iron din a cikin jinin mutum, shine za ta ke samun wannan faika din, za ta samu anemia da duk wani alamu na anemia da ake gani a jikin mace mai ciki.
To wannan ga ita mace mai juna biyu kenan, ga jaririn da take ɗauke fa, wani tasiri ko matsala rashin wannan sinadari na iron zai iya janyowa?
Na ɗaya, zai shafi girman jariri a cikin, zai shafi girman, sai kaga an haifi jariri yana nan ƙarami. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, a lokacin da ake sarrafa yaro a ciki, yawanci wannan watanni 3 na fari ɗin nan, a lokacin ne ake duk wani sassan jikin yaro yake samuwa. Idan aka samu rashin iron ɗin nan tun daga fari, yana iya janyowa a haifi yaro da siffan shi ba yanda ya kamata ba, ko a haifi yaro a ga kayinsa ya yi girma, ko kuma ya an haife shi da wani naƙasa haka, ana iya samun haka. Sa'annan kuma shi wannan sinadarin iron ɗin za a iya haifowa yaro shi ma da ƙarancin jini, saboda sinadarin iron ɗin ya gaza yanda za a iya jinin jikin shi ya wadata. So wannan yana iya shafan shi jaririn da ake ɗauke da shi ma.
To duka duka abin da ya sawaka kenan a cikin shirin Lafiya Zinariya na wannan makon. Sai ku tare mu a mako mai zuwa, inda cikin yarda Allah za mu zo muku da hira da wata masaniya kan abinci wadda za ta yi mana ƙarin bayani kan ire-iren abincin da ya kamata a ci don kauce matsalar ƙarancin sinadarin iron mai janyo amosanin jini ko faika ga mace mai juna biyu. Amma kafin sannan, domin sake jin shirin na yau da ma na baya, za ku iya zuwa shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, cikin shirye-shiryenmu na rediyo a cikin shirin hantsi. Ko kuma ku lalubo shirin Lafiya Zinariya a shafin intanet na Google.
TRK cibiyar taimakawa halitta.
Malam Mubarak.
Ita ce mafita, salama, aminci, buɗin dukkanin rayuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar duniya mai albarka, kamar yadda kuka sani, ni ne Mubarak M Sani TRK. Mai kawo muku shawari game da abin da ya danganci harkokin rayuwa. Wajen faɗa muku sana'ar da ya kamata ku yi don samun buɗe da ɗaukaka, da irin kalan matan da ya kamata ka aura don samun buɗe da ɗaukaka. Kamar misali in ce mai suna Aliyu idan ya ka aure a mai suna Maryam, a ɓangaren kasuwanci zai samu buɗe da ɗaukaka. Mai suna Muhammad idan ya aure mace mai suna Aisha, a ɓangaren odin kaya ko malinta zai samu ɗaukaka. Mai suna Umar idan ya ka aure a Rukayya, shi ma zai samu ɗaukaka a ɓangaren kasuwanci. Haka nan mai suna Mubarak ko Aliyu idan ya ka aure Firdausi zai samu ɗaukaka a ɓangaren mulki ko siyasa da dai makamancin haka. Sannan kuma muna fassarar tafin hannu don gane wata irin cuta ne take damun ku a rayuwa, kuma mu bibiya ta tafin hannu mu gane cutar kaza ce, kuma idan asibiti ya kamata ku je za mu gaya muku dan samun mafita. Idan kuma wajen mu ne muke da magani, to za mu gaya muku kamar yadda muke da magunguna kamar haka ta ɓangaren abin da ya danganci matsalar ma'aurata. Idan Allah ya sa kina fuskantar matsala da mijinki ɓangaren zamantakewa, babu zaman lafiya, ko kana fuskantar rashin zaman lafiya da matanka, babu zaman lafiya, to wannan magani muna kiransa da sunu. Insha Allah da zarar kun yi aiki da shi zaka ga komai ya zama tarihi, an samu zaman lafiya a ciki. Sannan kuma muna da wannan babban babban aiki, ko in ce babban wani babban al'amari na ɓangaren zamantakewa wanda muke ce masa aminan juna. Shi ana shafa shi kuma a samu zaman lafiya da kuma soyayya ɓangaren miji da mata, ko saurayi da budurwa, ko bazawara da bazawari, ko mai neman mijin aure, ko wanda ana ta so duk wanda ya zo yana gudu, to in kana shafawa Allah da Allah zai kora wannan. Lallai mata suna aiki da wannan dan samun zamantakewa mai daɗi da iyalansu maza, haka maza za su yi aiki da shi saboda dan daɗin zamantakewa da iyalansu mata. Wannan kuma muna kiransa Mubarak TRK. Wannan wato wani turare ne mai albarka wajen ɗaukaka. Wato shi turaren daga ka shafa shi, duk wani sihiri da ke jikinka ko wani kambun baka ko tsafi zai warware, zai kare.
Sannan kuma idan mutum harkoki ba sa gudu, baya samun ɗaukaka da ci gaba, to lallai wannan turare mai albarka idan aka shafa shi za a dinga ganin buɗi na harkokin yau da kullum, ga kuma kanshin daɗi. A sannan kuma muna da sabulun wankin taurari. Shi wannan sabulun, ina irin wanda harkoki suka toshe musu, sun kasa samun ci gaba a rayuwa kwata-kwata, ba gaba babu baya a rayuwarsu. Wannan sabulun ku tuke shi abun wankan ku, insha Allah harkokin ku na kasuwanci zai buɗe, za ku samu buɗin kasuwa mai albarka da kuma ci gaba. Sannan kuma yana karya sihiri. Wannan kuma hayakin Sudan ne. Shi ma ina wanda kwata-kwata tun da yake abu sai ka gana cewa kuma har yanzu shaharar mu bata zo ba, ɗaukakar mu bata zo ba, kalla wani daga fara abu har yanzu ya daga fara abu ya ɗauka. To in dai ba wai ka je ka yi wani aure ne, ka san akwai da hisan aure mai lalata harkoki, ko sana'a wanda bata dace da kai ba, ko garin zaman da bai dace da kai ba, ko kasan da kaje bai dace da kai ba, in dai ba wannan matsala ba ne, to Allah ya kana amfani da wannan shikenan. In kuma wannan matsala ne, to za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin mu na WhatsApp ko ku kira mu kai tsaye don mu ba ku shawarwarin da ta dace insha Allah. A sannan kuma wannan magani muna kiransa jan hayaki. Shi ma ɓangaren ɗaukaka ne a harkar kasuwanci da kuma wajen aiki da samun promotion da al'umma. Kai muna ma kiransa da cima zaune saboda alkhairin da yake kawowa a harkokin kasuwancin ku. Sannan kuma wannan muna kiransa da sirrin aure. Shi ma mata za ku yi amfani da shi don samun daɗin zama ko daɗin mu'amala na aure tsakanin ku da mazajen ku. Insha Allah za ka ga an daina rigima, ga kyauta daban-daban da miji zai ta baki insha Allah, da shi da wancan aminin juna, lalle ana samun kyaututtuka wajen mai gida. A sannan kuma wannan muna kiransa da maganin samun haihuwa. Shi ma wannan lallai duk wanda ta rasa haihuwa shekara da shekaru, ko wanda ake babi, ko wanda haihuwan ya tsaya, to shi ma Allah ya aika aiki da shi za a samu biyan buƙata. Sannan kuma muna da na family planning, shi ma insha Allah shi ma garanti. Wannan kuma na mazaje ne masu saurin inzali. In Allah ya so yarda, idan kuka amfani da wannan magani da muke kiransa da sarki, za a samu biyan buƙata. Sannan kuma baitin sarki muna da yaji na ɓangaren maza ma'aurata masu saurin inzali da ɓangaren ƙarfi da sauransu. Sannan kuma muna da magunguna, akwai 3 in 1 TRK, duk akwai dai magunguna da dama wanda in Allah ya so yarda idan kuka zo za a samu biyan buƙata. Sannan akwai ma duk matsalar da kuka zo da ita ko wace iri ce, akwai magunguna. Wannan mun nuna muku ne a taƙaice, kuma magungunan mu suna nan a ko ina a faɗin duniya da kake. In Allah da za mu iya tura maka da maganin mu, sai dai kawai idan baka samu wakilan mu ba inda kake, za mu iya tura maka. Sannan muna da magungunan mu suna nan a cikin kasuwannin Kurmi da sauran shaguna a cikin jihar Kano. Sannan kuma idan ka tafi Kaduna, Taraba, Zamfara, Sokoto, Maiduguri da dai sauran duk jihohin da ka sani, ba za ka rasa magungunan mu ba insha Allah. A ni ne naku Mubarak M Sani TRK. Wassalamu alaikum warahmatullahi.